Yanzu misali, ina ci gaba da muku misali, yanzu ku duba nan Ali Nuhu ne darakto. Dauda Kahutu Rarara ya jawo rundunar Kannywood ga baki ɗayansu barkatai suka zo Nijar, suka yi waƙar siyasa, suka kwashi miliyoyin kuɗaɗe suka koma. Kwanakin bayan nan kuma saboda tsabar renin wayo, magana da kowa bai yi remarken ta ba, ba ku gane cewa renin wayo ba ne suke mana, ba wai iya yaran su ba ne ke wannan ɗabi'a, duk kusan haka ne. Rarara ana interview da shi a DLC in ji su su 'yan Najeriya. A DLC ana tattaunawa da shi cewa shi ya kawo shugaban ƙasa a Nijar. Yanzu dan Allah ku duba, wannan ba ƙara zagi ba? Mawaƙi daga wata ƙasa ya zo ya ce ya kawo muku shugaban ƙasa a cikin ƙasar ku. Matasa mutanen Nijar, ku ganewa. Sannan ina so matasan mu ku ƙara ganewa, ba wai a ce shugabanninmu ko gwamnoninmu suke kawo waɗannan mawaƙan ba. Duk inda parti yake na duniya, in aka tattauna ana reunion, akwai kowanne da irin aikin da ake bashi. To irin mutanen da ake ba muƙaman bunƙasar da parti su suke gayyato mana mawaƙa. Kar ku zargi manyan shugabanni. Yawwa, na farko kenan in nusar da ku akan wannan. Su suke gayyato waɗannan mawaƙan su sa su yi masa waƙa. Kuma waƙa da ake yi ana yin ta ne don mabiya parti, tunda harka ce ba wa'azi ba ne ake. A harkar kamfen dole ana buƙatar nishaɗi, 'yan uwa su ji daɗi don a yi abin nan. Yanzu Rarara ko a ƙasar shi kun san ba zai iya kawo shugaban ƙasa ba, sai wanda Allah Ubangiji ya kadarta 'yan Najeriya suka zaɓa. Amma ya ce ma 'yan Nijar shi ya kawo masa shugaban ƙasa. Kun gani? Wannan kun ga ai zagi ne da cin fuska. To ina so matasan mu mu gane, mu rinka kira wa mutanen mu 'yan siyasar mu ƙananu masu gayyato mana mawaƙa su daina kwaso mana waɗannan kwamacala, saboda akwai renin hankali da iskanci a ciki. In ka saurari waƙoƙin 'yan siyasa ma, zan ɗora muku wani bidiyo da aka ma tsohon shugaba Muhammadu Yusuf. Wallahi 'yan Nijar ne suka tsaya suka yi wannan waƙar tun lokacin da yake mulki. In kuka saurari waƙar za ku ji cewa babu cin fuskar wani ɗan siyasa na cikin ƙasar mu, babu tozarta wani, kuma za ku ji waƙar ta ba da ma'ana. To yanzu waɗannan idan ana zuzzuba musu kuɗi akai akai ana cewa ku tsara mana waƙa, za su ci gaba, kuma kuɗi za su yawo cikin ƙasar mu, arzikin mu zai ƙaru. Ko misali an je wajen mai shago an yi sayayya da kuɗin, ba cikin ƙasa suke ba. To yanzu misali su waɗannan da za a zo a ba miliyoyi su zo su yi muku shiririta da shirme, sannan baya ga haka sai sun zazzage duk 'yan siyasar da ba fartin kuɗai da su ba, saboda tsabar renin wayo. Wanda daga baya in waɗannan 'yan siyasa suka zo suka haɗe da farti mai mulki, kai da kanka ba za ka ji daɗin sauraron waƙa ba, saboda za ka ji cewa mutanen nan sun dawo tare da ku, kuma bai kamata kana sauraron waƙa da ake cin mutuncinsu ake tozarta su ba. Mu kuma siyasar mu ba a yi, ba a zage-zagen nan. Kun ga kenan wannan ma wata hanya ce da za a iya koya ma matasanmu da talakawa mu gabaki ɗaya mu, a koya mana ɗabi'a ta rashin darajanta manya da rashin girmama shugabanninmu. Saboda mu ɗan siyasa ko ba ma ra'ayinsa ba ma fitowa muna zagin shi, ko da baya mulki ba ruwanmu da shi, kawai in muna yin ka muna yin ka, in ba ma yin ka ba ma yin ka. Sannan kuma ba ka ganin mu Nigerian wai mun zo saboda kai kana partin PNDS, ni ina partin PNDS, kai kana MNSD, wancan yana Lumana, wai wancan yana MPN Kiishin ƙasa, wai kaga muna ƙiyayya ko muna faɗa ko muna gaba da juna. A'a, ra'ayi ne. Ko a gidanku ba ra'ayinku ɗaya da babanku ba ko da mamanku, dole kowa da irin ra'ayin shi. Amma su wajensu ba haka ba ne, saboda sun saba ma kansu da zage-zage da cin mutuncin shugabanninsu da 'yan siyasarsu. Zaka ga ɗan siyasa na bin ɗan siyasa da gudu. Duk in aka ce siyasa ta gabato ƙasarsa, rayukan da ake rasawa da mutanen da ake kaiwa likita, Allah ne kaɗai san iyakarsu. Nijar sai a yi siyasa a zaɓi shugaban ƙasa har a gama, zai wahala ka ji an ce mutum ɗaya ya rasa rayuwa, akwai wahala. Kun ga kenan ɗabi'unmu ba iri ɗaya ba ne. Kenan ya kamata ku matasanmu masu waɗanda ke cikin farti na komite na masu bunƙasar da farti ya samu jama'a, dan Allah ku rinƙa gayyatar mana namu su yi mana duk abin da za su yi mana mu ci gaba. Sun san duka tarihinmu, sun san jihohinmu, sun san yadda za su yi mana waƙe-waƙenmu, kawai ku bunƙasa su, ba abin da ba za su iya mana ba. Wannan harkar ya kamata ku gane cewa mu san ciwon kanmu, mu inganta kanmu da kanmu. Babu wani shiriri ta da yanzu za mu ƙara yarda da ita. Yanzu zan ɗora muku wata waƙa ta Gwanja ita ma. Saboda tsabar renin wayo an yi kwangare na MPN Kiishin ƙasa, wai an gayyato shi a matsayin mawaƙi ya zo ya mafarti waƙa. Wai abin da ya zo wai war wai bayana na yi mana ciwo, matan da ke wurin da sauran mutanen da ke wurin wai su ma wai amsawa suke. Ya kamata mu gane, ya kamata mu gane wallahi. Ku je ku yi research a abin da na faɗa akan Rarara, sannan ku yi research ɗin waƙoƙin 'yan Najeriya da suke ma 'yan Nijar. Wallahi in kuna jin su za ku ji akwai renin wayo da iskanci ma a cikin su. Ku je ku saurari waƙoƙin ɗan Nijar. Zai wahala ɗan Nijar in irin su na Danko, irin su Jafar Anzali, irin su Hamza ɗan Filinge, irin su wa yake da suna Tijjani ɗan da Margu. Zai wahala ku ji suna waƙa suna zagin manyan cikin ƙasar mu dan waɗanda wai ba fartin tarayya suke ba ko wani farti na daban.
Ko partin Lumana a ce, ko ɗan partin
Sun yi abin ya sha musu kai, wai ya haka ne, wanka ya bi jiki.
Yanzu ku kalli wannan waƙa ta 'yan Nijar ce, ba wanda suka ci mutunci.
Auta buga tambarin masoyin 'yan Nijar. Uban Abba miji na Aisata zakin Nijar. Ango na Malika gimshikin 'ya'yan Nijar. Zaki mai gyara ƙauyuka har da burane. Zaki mai girka ayyukan tarihi ne. Mai haɗa kan 'yan ƙasar mu Nijar zaki ne. Kuma shi mai hankurin zama da jama'a ne. Zaki tsarin ka baba ya burge mutane. 'Ya'yan Nijar muna faɗin ka gama lafiya.
Kayi rawar gani na Aisha da Malika, Muhammad Isufu shugaban jama'an Nijar. Insha Allah baba za ka gama lafiya.
Kayi rawar gani na Aisha da Malika.
Muhammad Isufu shugaban jama'an Nijar.
Insha Allahu baba za ka gama lafiya. Kayi rawar gani na Aisha da Malika. Muhammadu Yusufu shugaban jama'ar Nijar. Insha Allahu baba za ka gama lafiya.
Yau maza mata 'yan ƙasar mu Nijar na jinjina wurin zaki shugaban ƙasa namijin duniya.
Da Aisha da Malika baba za ka gama lafiya.
Shekarunka na milki da kai zaki duka mun yaba, ka sami lambar yabo cikin kowace nahiya.
Da Aisha da Malika baba za ka gama lafiya.
Zancen aikin ginin ƙasa zaki ka ƙware, ko maƙiyanka sun faɗa sun ce ka iya.
Da Aisha da Malika baba za ka gama lafiya.
San fursan ne ake kiran zaki 'yan Nijar, ko aikin ci gaban ƙasa ba wata jayayya.
Kayi rawar gani na Aisha da Malika.
Muhammad Isufu shugaban jama'an Nijar.
Insha Allahu baba za ka gama lafiya.
A kowane fanni na rayuwa zaki yayi mana dumbin aiki, a gaida baba makatan jiya.
Da Aisha da Malika baba za ka gama lafiya.
Ko a fanni na tsaron ƙasar mu zaki duka mun yaba, a shiga da fice cikin ƙasa komi lafiya.
Da Aisha da Malika baba za ka gama lafiya.
Gashi motocin jami'an tsaro kai kawo suke don kare duk ƙasar mu ta zauna lafiya.
Kayi rawar gani na Aisha da Malika.
Muhammad Isufu shugaban jama'an Nijar.
Insha Allahu baba za ka gama lafiya.
Fatan da muke Ubangiji ya tsare Nijar ya kare mana shugabanmu baba ya kai lafiya.
Da Aisha da Malika baba za ka gama lafiya.
Zaki kai ne ka haɗa kan 'yan Nijar duka, ba bambancin kabila mun zauna lafiya.
Da Aisha da Malika baba za ka gama lafiya.
Zaki.
Ƙasa ka gama lafiya.
Kayi rawar gani na Aisha da Malika.
Muhammad Isufu shugaban jama'ar Nijar.
Insha Allahu baba za ka gama lafiya.
Shi masoyin Nijar da ci gaban 'yan Nijar ne, shi mai niyyar sauka ya bar tarihi ne, in yi maka alkawar cika shi hakika ne, fatan da muke Ubangiji ya cika nufinka, akan alkawalin da ka cika mun gode ma, Baba zaki yayi, Allah sa ka gama lafiya.
Kayi rawar gani na Aisha da Malika.
Muhammad Isufu shugaban jama'ar Nijar.